Ban san takardar ba, daga gare ni ba ne.
Na'am?
Ban san takardar ba, ba daga gare ni take ba.
To a yanzu haka ta wayar tarho muna tare da Sheikh Abubakar Shehu Tahir Usman Bauchi, ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam. Kamar wanne ƙarin bayani za ka yi mana ne akan wannan takarda da ake yaɗawa dangane da shari'ar gwamnan jihar Kano?
Eh, ta yi amma in an ji tambayan da shi ɗan jarida ya masa tambayan dalla-dalla cewa ga takarda na rubuta ta, ga abin da ta kunsa, sai ya kanta ya gaya mishi da daga abin takardar ta kunsa, sai ce a ba shi ba ne, bai san da wannan takardar ba. Kun ji wannan murya? To shi na matsayin nasa.
Eh, wato
Tunda duk wanda zai faɗa magana a bayansa ne.
Shehi, wasu suna ta maganar cewa shehi ba ruwan shi da jam'iyya, baya cikin harkar abubuwa haka, kuma ba a san shi da harkar jam'iyya ba. Kamar wanne ƙarin haske?
Ba wannan sai ba ne, kowa ba haka yake faɗa. Kowa ma da aka yi san shi ba dan siyasa ba ne. Kuma bai da wata siyasa ya ce ya shi dan PDP ne ko dan APC ne ko APGA da sauransu. Wanda ya san matsayinsa, matsayin na iyaye shugabanni na jama'a, ko ina suna da jama'a, kowace jam'iyya, ko a Labour ma na tabbata da zai rasa nasu jama'a ba. Saboda haka ba zai ce shi ga fatin da yake ba. Illa iyaka kan wanda sai da ce ya fi kusa da wane ko ya fi kusa da wane, gwargwadon kusacinsa da mutum, da wanda ya fi damuwa da shi, da wanda ya matsu shi cikin lamarin shi. Amma ba ruwan shi da wata maganar wata jam'iyya.
Ma'ana kenan kamar a wannan shari'ar da ake ta zaɓen jihar Kano, duk da shari'a ce, Shehu ba ruwan shi, ba shi da wani ɓangare a cikin wannan shari'a.
A da ba za mu ce a da ɓangare ba, saboda shi bai faɗa ba. Kamar yadda na gaya maka cewa ko ina shi malami ne, ko malami ne na addini, kuma duk wani abubuwan tsakanin jama'a ne, cikin jama'a musulmi gaba ɗaya. To idan ya fito ya ce yana bayan NNPP misali, ai akwai almajiransa da yawa a cikin APC. Saboda haka su abin bai zai musu daɗi ba. Idan ya so ya ce kuma yana bayan APC, almajiransa da yawa suna cikin NNPP, su ma ransu ba zai yi daɗi ba. Saboda haka matsayinsa na uba dole kowanne zai riƙe kowanne nashi ne. Illa iyaka su a matsayin su na malamai bai wuce su yi nasiha ba.
Yawa, to ai wasu suna cewa dama ai kamar bai fito ba ya magana cewa yayi ai adalci, maganar ma da ya ce ai adalci a ciki ba daga gare shi ba ne ba kenan.
A maganar adalci ka yi magana ce. A maganar cewa yi adalci kan ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ya san cewa abin da ya kamata ya fito a bakinsa kenan. Misali mu kaddara cewa ko da zai yi magana. Amma yanzu ana magana cewa takarda ce tashi ce ko ba tashi ba ce, ba tashi ba ce. Saboda haka ko mai ta kunsa a ciki, in ba shi ya faɗa ba, ba shi ya faɗa ba. Ko da ayan Qur'ani ce a rubuce a ciki, in ce ba shi ya faɗa ba, ba shi ya faɗa ba. Ba za a lura da cewa mai ta kunsa ba. To ana maganan me dangane takardar da shi shi da amsar da ake nema. Tashi ce ko ba tashi ba ce, ya ce ba tashi ba ce, bai san kuma da ita ba.
Akwai wani da wata kafar yaɗa labarai ta rawaito da cewa ɗan uwanku ne, shi kuma ya tabbatar da labarin. Wasu suna son su ji kamar an samu wannan bambanci, kamar ku ya kuka je da wannan?
Ba labari, amma na ga takardan, abin da ganin takardan kasan cewa duk wanda ya sani ta haidar din shi ma ya san ba haka take ba. To ta haidar din shi ba haka take ba. Duk wanda ya san correspondences din shi ya san cewa wannan ba ita ce tsarin da ta haidar din shi. Amma ba da labarin waye rubuta.
Eh, wato kamar a hukumance wane ne aka ba izini ne magana a madadin malam?
Ta yanzu akwai ya danganta. Ai da yake yana aikan mutane. Yana aikan mutane, yana da sakataren shi. A gane akwai sakataren shi wanda muke masa rubuta takarda. Amma takarda irin wannan a rubuta ta an aika kotu. Mu a sanin mu ai ko shugaban kasa baya rubuta takarda zuwa kotu cewa ga abin da yake so a yi. To duk abin da ke kotu cewa ake a bari sai kotu ta gama. Komin gaskiyar mutum, komin rashin gaskiyar shi. Saboda haka wannan daga gani ya kasan cewa wannan duk wani mai hankali ma ya ga takardar bai kamata ya bata wani muhimmanci ba, ya san cewa wannan suka rubuta ta ba sama abin da suke ba sama doka ba kwata-kwata.
To a ƙarshe dai menene saƙonka ga jama'a akan wannan labari na takarda da aka yaɗa ake cewa daga Shehu take?
A to ainihin da wani saƙon nan zan ya wuce a ce an ji muryar shi ya ce takarda bai san da ita ba.
Inda misali dole shine za a tambaya. Idan ya sa wani ya rubuta, tunda akwai sakataren sai masa rubutu. In yana so a masa rubutu, in baya nan akwai wanda zai sa a masa rubutu. Wani lokacin kuma takarda ma, in takarda ta da muhimmanci, zai ce wani da wani a je a zauna, ga abin da ke so a rubuta, kuma an rubuta a zo a karanta mu. Sannan in ya sake ta, ya ce a sake ta, an san cewa za a sake ta, an san cewa a rubuta takarda.
To mun gode sosai da ka kasance tare da mu.
Eh, Allah ya sa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.